أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina miƙo saƙon ta'aziyya zuwa ga ‘yan uwa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bisa rasuwar babban malami jajirtacce masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine Sheikh Usman Kusfa, wanda ake masa laƙabi da Rigirigi na Annabi Muhammad. To Allah Ubangiji ya ƙara masa karamar lahira, Allah kuma ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah Ubangiji ya sa ya huta. Wannan shine saƙo zuwa ga masoya Annabi. A saƙo na biyu, za a gana an sa hoton wannan munkirin, maƙiyin Allah, maƙiyin manzan Allah, maƙiyin gaskiya, maƙiyin bayin Allah. Abin da ya sa na sifanta shi da waɗannan abubuwa suna da dalilai kamar haka. Na ce masa maƙiyin manzan Allah ne saboda har a yau har gobe aƙidarsa baban Annabi ba musulmi ba ne. Har a yau aƙidarsa baban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana wani guri wanda yake kishiyantar aljanna, iyazan billahi. Wanda ni na tattauna da shi a shafinsa akan wannan matsalar, ya kuma tabbatar da cewa har ya mutu akan haka yake, wai hadisi ne ya zo akan haka. To kaga dan haka dole zan kirawo shi da maƙiyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma zan kira shi da tsinanne kamar yanda al'imam wato Ibn al-Arabi al-Maliki, Ibn al-Arabi al-Maliki yake ake tambayarsa kan mutumin da yake kafirta iyayen manzan Allah, sai ya ce wannan mutumin tsinanne ne. Ya ce domin Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladhina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Lallai waɗanda suke cutar da Allah da manzan Allah, Allah ya tsine musu albarka a duniya da lahira. Sai ya ce to wacce izaya ce mafi girma irin ka kafirta iyayen manzan Allah? Babu cutarwa irin wannan. To da haka a harshen malamai Baffa tsinanne ne, a aƙidarsa maƙiyin manzan Allah ne. Don haka ya yi magana akan Sheikh Usman Kusfa, ya ci mutuncinsa, ya ce ba musulmi ba ne, ya ce ya koyar da shirka da kafirci. To abin da ya sa na yi masa halka 10 akan maulanmu Shehu Ɗahir Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. To dama a aƙidarsa na san za a yi haka. To ni kuma a tsarina, a yayin lokacin da wani namu ya mutu, aka samu wani baƙin tsinanne la'ananne ya buɗe baki ya zagar, to mu ta ilimi za mu fito da abin a ilimi domin mu tabbatar da waye tsinanne, wane ne wanda kake bin aƙidarsa, shin imaninka da kake cewa kare tauhidin, shin kun ma yi imani da tauhidin, ko kuma a gun ma malaman musulunci da duk ijma'in malamai cewa ku ba musulmai ba ne? Wannan shine kawai dalili. Da haka abin da zan faɗa akan wannan tsinannen shine yana maganar cewa da awar tauhidi an zo a ruguza tauhidi. Kai yanzu idan kana da kunya ba wahabe, za ka buɗe baki ka ce kana da'awar wai kare tauhidi? To wani tauhidin? Wanne tauhidin? Domin kun raba tauhidan gida uku ai: rububiyya, uluhiyya, al'asma'u was sifat. Wanda kafin Ibnu Taymiyya babu wani malami magabaci da ya zo da irin wannan tauhidin, shi kadai ne ya raba tauhidin kaso uku. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan ka ce a kuna kare tauhidi ne a dunkule gaba ɗaya kurin tauhidi, to shine sai mu ce to sai ku ƙyale waɗanda suka yi imani da Allah su kare tauhidi, ba ku da kuka yi imani da irin ubangijin da Banu Isra'ila suka yi imani da shi ba. Yawwa, wannan shine abin da nake faɗa. Don haka duk wahaban duniya da yake bin Ibn Taymiyya, to aƙidarsa imanin da Yahudawa suka yi, Allah ya ce bai karɓi wannan imanin ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina muku rantsuwa da sarkin da ya tsayi da sammai bi ghairi amadin tarawna. Wannan shine imanin Ibn Taymiyyah.
Shi yasa imanin, in dai imanin Fir'auna bai inganta ba, to imanin Ibn Taymiyyah da duk wahaban duniya bai inganta ba. Ina da dalilin da yasa na faɗi wannan magana, a biyo ni za a ji dalili na. Kafin a haifi Ibn Taymiyyah, da akwai wani malami da ake ce masa Abu Abdullah Fakhruddin Razi, wanda ya mutu hijiran manzon Allah na da shekara 606, wanda an haife shi ya gama rayuwarsa tun gabanin a haifi Ibn Taymiyyah da kusan shekara 60. To Fakhruddin Razi a cikin tafsirinsa mai suna Mafatihul Gaibi ya kawo wata aƙida wanda wannan aƙidar kwabo da kwabo ta Ibn Taymiyyah ce, kuma ya tabbatar da duk mai yin ta daidai yake da imanin Fir'auna. To jama'a, idan mun koma cikin wannan littafi na Mafatihul Gaibi, juz'i na 18, shafi na 296, me Ibn al-Arabi yake, me Fakhruddin Razi yake faɗa? Fakhruddin Razi yana kawo magana Fir'auna, wata aya ta cikin Suratu Yunus, aya ta 90, inda yake cewa: "Amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila." Ai Fir'auna ai yayi imani, amma meye dalilin da ko da yake ya zo gargaran mutuwa sai yayi imani? To meye sababin da yasa Ubangiji bai karɓi imaninsa ba? Gashi Fakhruddin Razi zai faɗa. Amma yayi imani, ya ce yayi imani, amma me yasa Allah bai karɓi imanin Fir'auna ba? Gashi sai Ibn al-Arabi, sai shi Fakhruddin Razi ya ce: "Faka annahu amana bil ilahi al-mawsuf bil jismiyya." Yace ai shi Fir'auna ai kamar yayi imani ne bil ilahi al-mawsufi, da wani Allah wanda aka sifanta shi bil jismiyya, da jiki. Saboda a aƙidar Yahudanci, aƙidar kafirai manya-manya na duniya tun a wancan lokacin, suna itikadin Allah yana da jiki irin namu, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya tabbatar da irin wannan jikin. Don haka imanin Yahudawa ne. Don haka sai shi wato Fakhruddin Razi yake cewa me yasa dalilin da yasa ba a karɓi imanin Fir'auna ba? Sai ya ce: "Faka annahu amana bil ilahi al-mawsuf bil jismiyya." Yace ai kamar yayi imani da wani Allah ne wanda aka sifanta shi da jiki. An gane? Sai ya ce wannan zuli, da kuma cewa yana sauka. To in kuna so ku ga wannan aƙidar ta cewar imanin Fir'auna bai inganta ba sai dan saboda ya yi imani da Allahn da Yahudawa suka yi imani da shi. Shi kuma Allahn da Yahudawa suka yi imani da shi ba shi ne Allahnmu ba, domin shi Allahnmu ya ce laisa kamithlihi shay. Su kuma sun sawwara, sun halatta wa kansu cewa Allah yana da jiki irin namu. Wannan aƙida ta wahabiyanci ce, cewar Allah yana da fuska, Allah yana da hannu irin wannan. Da akwai malamin su ma da ya buɗe baki ya ce Allah yana da bargo, Allah yana da izar, kuma wai izar ɗin irin namu yana ɗaura a jikinsa, sannan kai wani lokacin su ce ma yana da nauyi. Ibnu Taymiya a cikin Majmu'ul Fatawa ya tabbatar da Allah yana zama, cewa akan al'arshu har nauyin Allah ma al'arshin yana ƙiƙau ƙiƙau saboda tsabar wato nauyin Allah. To kaga wannan ya tabbatar da jiki ne Allah kenan, jiki ne Allah kenan. To wannan duk wanda yake kudurta wannan a ransa, Abu Abdullah Fakhruddin Razi ya ce shine dalilin da yasa ba a karɓi imanin Fir'auna ba. Sai ya ce wannan zuli, da kuma maganar sauka. To shi ma maganar sauka, Ibn Taymiyyah ya tabbatar da Allah yana sauka irin wannan saukar. Idan kana so ka ga wannan magana, ka koma cikin Ad-Durarul Kamina fil A'yanil Mi'ati Thamina, juz'i na 2, shafi na 154. Zaka ji Ibn Hajar ya kawo kissar Ibn Taymiyyah da yake cewa wataran Ibn Taymiyyah ya hau kan mambari yana yin hudba, sai ya zo kan hadisin nuzuli, cewa Allah yana saukowa saman duniya, wato hadisin da malamai Bukhari da Muslim suka ruwaito, cewa Allah yana saukowa saman duniya yana wa zai nemi gafara in gafarta masa, waye wanda yake neman kaza in bashi. Sai Ibnu Taymiyyah sai ya taka matattakala ta ɗaya, sai ya taka ta biyu, ta uku, sai ya ce to Allah yanda kuka gana sako ɗin nan daga kan wannan mambarin, to haka Allah shi ma yake sauka daga sama. Kaga kenan ya sifanta saukansa da saukan Allah, kuma ya ce ai imani da irin wannan saukan. To kaga kenan Fir'auna shi ya yi imani da Allahn Banu Isra'il, shi kuma Allahn Banu Isra'il Suna sifanta shi da jiki kamar yadda Ibn Taymiyyah yake sifanta Allah jiki, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake mayar da Allah yanda yake sakkowa. To wannan dalilin yasa ba a karɓi imanin Fir'auna ba. Da ya ce ya yi imani da Allahn Annabi Musa shi kenan, amma sai ya ce amanat bihi banu Isra'ila. To shi kuma banu Isra'ila sun yi imani ne da wani Allah wanda suke suranta shi a kwakwalwarsu, gashi mai jiki, gashi yana saukowa irin saukar mu. To sai yake, Allah ya sa an fahimci wannan, sai yake cewa wa kullu man itaqada zalika, ya ce duk wanda ya kudirce cewa Allah yana sakkowa kamar yadda yake sauka, Allah yana da jiki, Allah yana da jiki, yana da wata sifa ta jiki, to duk wanda ya kudirce haka Allah kana kafira, ya ce to wannan ya zamto kafiri. Sai ya ce fa bi hadha sababi, saboda wannan sababin ne, saboda wannan dalilin ne, saboda wannan hujjan ne, ma sahha imanin Fir'auna, ya ce imanin Fir'auna bai inganta ba saboda kawai wannan dalilin ne. Me yasa? Saboda ya yi imani da Allahn banu Isra'il. Shi kuma Allahn banu Isra'il sun sifanta, sun ce jiki ne da shi, sun ce yana sauka. To shi ma aqidar Ibn Taymiyyah haka ce. To dan haka abin da muke so mu gaya musu, kar mu ƙara jin wani tsinannen bawabe ya fito ya ce zai kare mana tauhidi, zai kare tauhidi, domin mun tabbatar da cewa imaninku irin imanin Fir'auna ne. Yawa, imaninku irin imanin Fir'auna ne, imanin malaminku irin imanin Fir'auna ne. Idan da akwai wani bawahabe da zai kwaci Ibn Taymiyyah akan wannan mummunan aƙida tasa, muna jiransa, wa in ala wa in safala. Malam Usman Kusfa ya gama da duniya lafiya, bai da abokin gaba ko a cikin ku, wallahi bai da abokin gaba. Dan haka kar mu ƙara jin wani bawahabe ya fito ya ce wai zai kare tauhidi. A'a, ku dai je ku kare wani tauhidin da kuka ƙirƙira irin na Yahudawa, amma ba namu ba. Wassalamu alaikum warahmatullah.